Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Hakuri nake bashi ina ka rufa min asiri, da shirme ne da cewa ina son Yaman. Zama da kai ya sa ni fahimtar ashe kai ne nake so. Shi wancan shirme ne, dan Allah kar ka sanya rayuwata cikin garari, na fi buƙatar ka a yanzu. Shikenan mu wadda na janye sakin, kin yi farin ciki? Gyara kaina nake kawai dan na firgita sosai. Saki fa. Da hikima da dabara da mai sa ni bacci dan na ƙi sakar shi. Yana ganin barci na ya nauyi ya zara jikin shi zuwa ɗakin shi. A bakin katifar shi ya zauna. Daga fulo ya ɗauki maganin da aka rubuta mishi. Ya duba ruwa ya watsa maganin a bakin sannan ya kora da ruwa. Maganganun likita ne ya shiga dawo mishi. Malam Na'im, ta ya aka yi haka ba ciwo ya ci jikinka haka? Ka san ciwon da ke addabar kwakwalwarka kuwa? Cuta ce, cutar kansa wadda ta jima a cikin kanka amma ya taɓa kaso 90 na kanka. Shi yasa kake fidda ruwa daga kwakwalwarka haɗi da jini. Amma zan baka magani ka fara sha yanda ciwon zai maka sauƙi. Wannan bayanin ya kaɗa Na'im sosai, haka ya bar asibitin jikin shi a sanyaye. Tunda na shafa na ji baya gurin, zumbur na miƙe tare da Jiniyo muka fita zuwa ɗakin shi. Dan na san yana can yana tunani. Tura ƙofar na yi na jiyo shekar kukar shi, da sauri na shiga ɗakin. Kwantar da yaron na yi na isa gaban shi na rungume shi. Cikin rawar murya na ce, kana kuka? Idan na kuka waye zai rarrashe ni? Dan Allah ka bar kukan nan haka. Zamawa ne na haɗa fuskar mu a waje guda. Kallo na yake yi, ni ma ina kallon shi. Me yasa ba za ki fahimce ni ba? Me yasa ba za ki amince da abin da na baki ba? Me yasa kika tilasta min? Duk maganar da yake yi yana yi yana kuka ne, ni ma kuma kuka nake sosai. Ƙarar Jiniyo ya sa shi juyawa ya kalle ni. Ba kya jin kukan shi ne? Na ji amma ba na jin zan iya kula shi bayan mahaifin shi na shirin mana katanga a tsakaninmu. Janye ni ya yi gefe guda ya ɗauki ɗan shi ya ɗaura min a cinyata. Ya ce ba shi abincin shi. Gyara zamar yaron ne na shiga bashi yana sha. Kwalla tana sauka a idanuwana. Rungume mu yayi shi ma yana haɗiye wani irin ɗacin da yake ji. A haka muka zauna har aka yi kiran sallah asuba. Sannan ya haɗa mana ruwa muka yi wanka, ya koma ya ɗauki yaron ya yi mishi wanka. Ya kawo min shi ɗaki na daidai ina shiryawa. Ban kalle shi ba na ce, an jima za ka kai mu GRA. Me za ki yi a can? Ya tambaye ni. Juyowa ne a shagwaɓa zan saka mishi kuka, ya ce, ranki ya daɗe, shikenan tuba nake. In dai hakan ne zan kai ki. Murmushi ne na ce, lalle ma kuwa ka gama da ni. Fita ya sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, ai ban gama da ke ba tunda Hajja ta ce kin jiƙa kin bani na sha, sannan an gama da ni. Wayyo Allah na, ai ba wani abu ba ne da na jiƙa na baka ka sha. Kawai fa madarar soyayya ce. Matsowa ya cikin dariya ya ce, ai kuwa na san da haka, kin san me? Na saya miki waya har na saka ta a caji, bari na ɗauko miki. Wani tsalle na daka na faɗa jikin shi na ce, ce mishi ne dama ban ga wadda yama na siyo mini ba. Na neme ta na rasa. Kallo na ya ce, a da can baki da kiba wallahi. Amma yanzu kin koma kamar wata bishiyar love. Duka na kai mishi na ce, auni ce ma bishiyar love ɗin? Dariya ya cikin wata irin murya ya ce, my flower. Ƙura mishi ido ne, zuciyata na ƙara jin san shi fiye da baya. Kafin ya yi magana na riga shi da cewa da alamu ba za ka masallaci ba. Dan Allah wani irin mai kake shafa ne? Ni na fara kishi da kai fa, sai wani haske kake yi. Ni wallahi ba zan yarda ba. Dariya yake mun ya ce, da gaske? Na ce da gaske wallahi kayi wani irin haske. Dariyar da ya sai da haƙoran suka fito. Cikin dariya ya ce, shimfiɗa mana abin sallah a gida yau zan yi da matata, ƙanwata, uwar ɗana. Abin sallah na shimfiɗa mana, na saka hijab ɗina. Muka yi sallah. Ya jima yana addu'a dan har na tashi na bar shi a gurin. A gurguje na mishi abin karyawa har da ni ma, sannan muka baje a falo muna ci muna hira. Muna gamawa tare muka wanke kayan, sannan na koma ɗaki na shirya yaron. Sai gashi ya shigo sanye da wani yadi na maza yayi kyau. Ita kanta hular ta mishi masifar kyau. Kallon kayan jikina yayi kasa kasa da murya ya ce, amma dai ba mayafi zaki yafa ba. Kallon kayan ne ɗinkin riga da zani ne fa, amma daɗin Jiniyo zai kawo min wata bida'a. Turo baki na ya ce, ni ba zan saka hijab ba.
To shikenan, zauna a gida, bari na tafi aiki na tunda ban isa da ke ba. Jikina a mace na buɗe wardrobe ɗina na ɗauko hijab kalar kayan na saka. Ƙwalla tana sako min daga idanuwana. Ta kowaye gabana ya sa hannu ya share min ƙwallon yana murmushi. Ya ce, na san wace ce ke. Ke ɗin mace ce mai biyayya da kuma bin dokar Allah. Ke ɗin haske ce a cikin duhu. Ko da wasa baki taɓa bijire min ba. Na faɗa haka ne don ki yi min abin da nake so, ki yi haƙuri. Mun tsanin shi ne ya yi ƙara ya ce, me yasa kika cika mugunta ne? Saboda na san tuntuni kake so na, ni ma kuma nake son ka, amma tsoron yanda baka dariya yasa da zarar na ganka sai na kama raba-raba a cikin bango. Nage min gira ɗaya ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, tunda na ga kina rufa min asiri idan na shigo da kayan wiwi na, na baki matsayi a zuciyata. Babu abin da nake so a lokacin kamar daga kina jin tsoro na. Dan hakan yana yi min daɗi. A duk lokacin da kika ji tsoro ainihin kanki ne yake fitowa, musamman idan kika zaro wannan idanuwan naki masu sa na hauka. A da can baya mu wadda idan na ganki ke da man, ji nake kamar na kama ku ne muku dukan tsiya saboda tsabar takaici. Idan baki manta ba, na dawo daga yawo na nazo na same ku. Man ya wani riƙe ki. Kina gani na kika shiga ƙwace kanki har na ja muku tsaki. Ko da na shiga ɗaki na ina lekan ku ta window. Na hango baki shiga ciki ba, shine na je na faɗa wa Hajja ga kucan kuna ta baɗala. Idan baki manta ba, a ranar man ya gabatar da ke akan ke zai aura. Wallahi a ranar da ƙyar na kwana, ni da nake kiran ki mara hankali, to ashe Bob Mali ne ba shi da hankali. Dariya muke yi sosai, ya sa hannu a idanuwansa ya goge ƙwallon da ta zubo mishi. Allah ya nufa ta sanadin ki zan zama mutum nagartacce. Na gode. Mu je, babu lokaci, kin san yau Juma'a babbar rana ce. Ɗaukar yaron ne muka fita ya rufo gidan, sannan ne wa matan gidan sallama. Ya ja na fef ɗin muka nufi gidan mahaifin shi. Mun yi sammako ne idan kar ya fita. Muna isa ya leƙa zai wa mai tsaron ƙofar magana. Bai kai ga cewa komai ba mutumin ya miƙe jikin shi yana rawa ya buɗe gate ɗin. Ko da muka shiga gate ɗin, masu aiki a gurin suka zube suna ta gaishe mu. Har muka shiga cikin gidan ba fasa gaishe shi ba tare da ni. Muna shiga cikin gidan daidai abban shi zai fita kenan. Fakin yayi na sauka rungume da yaron. Ya kalli Na'im wanda idanuwan shi suka kawo ruwa. Girgiza mishi kai ne tare da riƙo hannun shi. Shi kuma ya ɗauko min jakar mu a hankali ya sako. Abban shi na kallon mu, ɗago kaina ne na kalli abban wanda ba za ka iya tantance farin cikin da yake ciki ba. Muka isa gaban shi muka zube gwiwar mu. Kallon Na'im na yi wanda yake kuka sosai yana tambayar kanshi, me yasa ban dawo tuntuni ba sai da ciwo ya cinye ni? To me zan musu bayan ba tsawon rai zan yi ba? Kukan da yake yi ne ya sa ni ma na fashe da kuka. Na ce, Abba, mun zo ne mu baka haƙuri a bisa laifin da muka yi maka na tsawon shekaru. Abba, ka yi haƙuri ka sanya wa rayuwar mu albarka. Miƙar da ni yayi cikin murmushi, shi ma hawaye ne yake sauka daga idanuwan shi. Ya ce, Allah ya yi wa rayuwarki albarka da jihadin da kika yi. Ki shiga ciki, muna zuwa. A hankali na nufi cikin gidan amma na kasa tafiya, juyawa ne na ga uban ya ɗago shi tare da rungume shi yana kuka. Na'im shi ma kukan yake. Ya ce, Umar, yau kai ne kuka dawo gare ni? Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka cika min burina. Gashi ka yi dace da mata ta gari wacce ta sadaukar da komai nata dan kai kaɗai. In ce da ba dole ta yi maka ba, da kanka ka zo ko? Girgiza kai yayi daidai saukar jinin a hancin shi ya ɓata kayan abban shi. Rike shi abban yayi a ruɗe ya ce, baka da lafiya ne Umar, me ke damun ka? Duk mahaifin shi ya ruɗe, buɗar baki yayi zai magana da abban shi sai ga jini kamar an buɗe famfo. A tsorace na dawo gurin su, a lokacin jini ne har ta kunna da baki yake fiddawa. Kayan abban shi kuwa ya rine da jini, saka shi a mota suka bar gidan. Ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba, dan sun tafi ban san wani hali suke ciki ba. Dafa na aka yi na juyo, Hajiya Daula ce kishiyar babar Na'im ta kalle ni cikin damuwa ta ce, mu wadda ko mu shiga ciki, yanzu Alhaji yake faɗa mun wai kun zo ke da Baba Galadima amma ba shi da lafiya sun wuce asibiti. Zo mu shiga ciki kin ji? Cikin gidan muka shiga, nan tai ta jana da hira har ta kai ni falanta. Ina zama sai ga masu aikin gidan sun ci suka shiga yi min hidima.
Sosai take kallo na, babu nutsuwa tare da ni. Ta ce, "Ba ni goyon bayan ki. Namiji ne ko ya zo babu cefa ne." Ba ta ne ta mishi da sannan ta ce, "Ki ci abincin mana." Da ƙyar na sha kunun tsamiyar da ke cikin flask. Lokacin da su Abba suka isa asibiti, aka shiga da Na'im. Da ƙyar suka tsayar da jinin. Shige da fice abban shi ya fara yi a ranar suka tura su Abuja. Kafin su tafi ya kira Yaman ya faɗa mishi, da ke suna shiri sosai. Kafin a yi sallar Juma'a sun isa nan aka shiga bashi kulawa. Abinka da naira. Ƙarfe 3 ya mana iso garin Abuja. Ƙarfe 3 ya mana iso garin Abuja. Ya mana ya tausaya wa Na'im. Har dare babu labari, take wani irin zazzaɓi ya rufe ni. Dole ta kira family doctor ɗinsu ya duba ni, inda ya min allurar bacci ya ce mata damuwa ce ta min yawa, amma da zarar na tayi shikenan. Sallama ya yi mata sannan ya fita. Washe gari ina tashi wanka ne da alwala na gabatar da sallah sannan na maida kayana na jiya. Shigowar ta ɗakin ta ce, "Har kin tashi, a jikin?" Gyaɗa mata kai ne na ce, "Ina kwana? Lafiya lauya, jikinki? Ai akwai kayan su Yumna a cikin wardrobe da kin saka. Ki saka sai ki fito mu karya, domin za mu je Abuja ne yanzu." Da ke Junior na gurin ta, ban bi ta kanshi ba, na saka kayan na fito. Wallahi da za ta bi ta tawa da mun tafi, amma haka ta sani a gaba sai da na ci abinci. Kai. A nan take gaya min 'yan matan suna binta academy da ke Lagos. Usman da Raif suna Canada, sai babban su Sadiq wanda yake garin Abuja da iyalan shi, shi yake bin Na'im. Daga nan na fahimci ashe tarihin gidan take bani, domin ni hankali na yana wajen mijina, ba gane yaren da take sosai nake ba. Da ƙyar muka gama, don wallahi har na fara jin haushinta. Ita ma ta fahimci halin da nake ciki, murmushi ta yi. Ta ci gaba da jana da hira kuma ta ƙi komai da sauri. Sai na fashe mata da kuka. Dariya ta sa ta ce, "Je kiki da koyi hijabinki, ni ma zan ɗauko nawa." Mota babu kunya ko? Kina ganin kamar ba zan kai ki gurin Baba Galadima ba ko? Goge kwallata ne ina murmushi ƙasa-ƙasa. Na wuce ɗakin da aka ba na sako hijab ɗina da jakata. Daidai fitowa ta da Jiniyo a hannunta. Daidai fitowa ta da Jiniyo a hannunta ta kira mai aikinta ta ba ta umarnin abin da za ta dafa. Tana gamawa muka fita inda motar za ta kai mu Abuja. Tunda muka shiga aka fitar da mu nake ganin kamar ba tafiya za mu yi ba. Tun ina duba agogon mota har na hakura. Ba mu shiga Abuja ba sai ƙarfe 1 saura, don sai da motar mu ta samu matsala a Suleja, inda muka kashe awa 1 har da rabi. Daga nan muka taso International Hospital Abuja, a nan muka yada zango, kasancewar a nan aka kwantar da shi. Kiran abban shi Hajiya Daula ce ta ce, "Alhaji, ga muna a cikin asibitin." Oke, ta ce muka miƙe wata hanya ta daban. Ba mu yi nisa ba na hango Salim da Yaman suna nufo mu. Kuma ga yayuna can, ina ga mu suka zo su yi wa jagora. Ko da muka isa gurin, Salim ne ya mana barka da zuwa, muka amsa. Shi kam Yaman tun da ya gaida Hajiya ta amsa nan suka manta da batuna. Yaron da ke kafaɗa ta Salim ya amsa, ni ma muka ci gaba da hira inda nake tambayar shi ya Mubina take. Lokacin sunan Jiniyo na ga bata da lafiya. Kai, maza ba su da kunya, yi ciki ne da ita, shi yasa kika ganta haka. Cewa na yi, "Sannu kurna, Allah ka cika zance. Allah ya sa dai kar ta shafa maka haukarta." Tsaki ya bai kula ni ba har muka isa inda Nabin yake, sai lokacin ya mana ya amshi yaron ya rungume, idanuwan shi fes a kaina, ni ko na tsuke fuskata don ma kai ya kawo min wargi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.